Ko ya sani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ƙungiya, ba a taɓa kafa wata ƙungiya ba da suna wai za a je a yi da'awa, ba a taɓa ba. Haka lokacin tabi'ai ba ka taɓa jin sunan wata ƙungiya. In kuma akwai, ina ƙalubalanta duk wanda wannan sauti na zai isa zuwa gare shi, ya kawo mana wata ƙungiya da aka taɓa kafawa a zamanin sabon annabi ko tabi'ai. To da ina barantar da kaina daga wannan yaro Bello Muhammad Sardauna. Ba ɗalibi na bane, ban san shi ba. Ƙarya suke yi, ni ba ɗan ƙungiyarsu ba ne. Ƙarya suke yi, ni ba ɗan ƙungiyarsu ba ne. ‘Yan uwa musulmi, Allah mai girma ɗaukaka ya wajabta mana riko da littafinsa da sunnan annabinsa, ya wajabta mana haɗuwar kai da zama al'umma ɗaya. Babu ƙungiyanci a cikin addini, ba ƙungiya a cikin addini, ba ƙungiyoyi a cikin addini. Addinin musulunci ɗaya ne, jama'arsa mabiyansa jama'a ce ɗaya. Shi yasa Allah ya kira mu gaba ɗayanmu ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayanku, kada ku rarraba. Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa mai suna Al-Wajiz, Al-Muharrar Al-Wajiz, Al-Muharrar Al-Wajiz fi tafsir al-Qur'an al-Karim, fi tafsir al-Qur'an al-Aziz, Al-Muharrar al-Wajiz fi tafsir al-Kitab al-Aziz. A cikin wannan littafi juz'insa na 1 shafi na 182, mai littafin yake cewa maganganun malaman tafsiri sun bambanta ta fuskar lafazi game da ma'anar igiyar Allah da Allah ya ambata a cikin wannan aya. Yace ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Abdullah bin Mas'ud ya ce igiyar Allah ita ce jama'a, wato jama'ar musulmi, kamar yadda annabi ya yi wa Huzaifa ibn al-Yaman umurni cewa nan gaba za a wawware, za a daddare, za a rarrabu, har mutane su zama masu da shugaba ɗaya. Ya ce, ya Rasulullah, ya zan yi in na samu kaina a wannan lokaci? Ya ce, ka lizimci jama'ar musulmi, irin jama'a da ta kasance zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya sani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ƙungiya, musulmi jama'a ce guda ɗaya. Haka zamanin sahabbai gaba ɗai, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, khalifanci su har ya ƙare, ba a taɓa kafa wata ƙungiya ba da suna wai za a je a yi da'awa, ba a taɓa ba. Haka lokacin tabi'ai ba ka taɓa jin sunan wata ƙungiya. In kuma akwai, ina ƙalubalanta duk wanda wannan sauti na zai isa zuwa gare shi, ya kawo mana wata ƙungiya da aka taɓa kafawa a zamanin sabon annabi ko tabi'ai da sunan kira zuwa ga addini. Babu. Sai ƙungiyoyin ɓata, khawarijawa, shi'a, ƙadariya, murji'a, jabriya, mu'tazila, ɗariƙun sufaye, shi'a da sauransu. Wayannan kuma ba cikin sahun musulunci. Mutane ne wanda suka balle, suka ware. Domin annabi ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ya ja dogon layi, ya ce wani hanyar Allah ce, ku bi ta, ka ku bi wannan ɗan hanyoyi layuka ƙanana. Annabi ya ba mu wa Huzaifa wasiya da cewa ya riƙe jama'ar musulmi. Sai can kusan ƙarshen tabi'ai aka fara samun wasu sun haɗu suna cewa ku zo mu samar da wata ƙungiya. Tabi'a suke masu inkari, suka ce samar da ƙungiya a musulunci ba musulunci ba ne. Daga nan wannan fitina Allah ya kashe ta. Da sai daga baya ƙungiyoyi suka dinga bayyana daban-daban. Da ma annabi ya faɗi Ta za a rarrabu har gida 73, 72 duk 'yan wuta ne, ɗaya ce kawai take kan gaskiya. Aka ce su wane ne? A wata ruwaya ya ce su ne jama'a, wato wanda kansu yake haɗe, ba rarraba a cikinsu, sun haɗu akan addini dukkaninsa, kamar yadda Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A wata ruwaya wadda ta fi wannan fito da abun ƙarara, manzo Allah ce waɗanda suke kan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. To bayani kuma ya gabata, zamanin sahabbai babu ƙungiya. Haka Qatada ibn Da'ama Sadusi shi ma ya ce ana fa nufin riko da Alƙur'ani shine igiyar Allah. Haka As-Suddi ya ce littafin Allah ake nufi. Haka dai maganganu suka zo daban-daban game da fitar da ma'anar igiyar Allah da Allah ya ce a yi riko da ita. Wannan malami ya ce duk waɗannan kalmomi suna kusa da juna, lafuza ne kawai suka bambanta, amma ma'anarsu ɗaya. Shi ne al'ummar musulmi su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kada su rarrabu ta hanyar ƙungiyoyi. Haka Imam al-Qurtubi rahimahullah a cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, juz'insa na 4, shafi na 159, bayan da aka kawo wayannan maganganu sai ce duk wayannan maganganu abu ɗaya ne, suna nufin dai a yi da littafin Allah. In kuma an ce littafin Allah, ana nufin da sunnan manzon Allah. Wannan kuma yana nufin a fahimce su kuma daidai da yadda sahabbai suka fahimce su, domin lokacin da Allah ya saukar da wannan aya da sahabbai yake, wa atasimu bi hablillahi jami'an, kuma su Allah ya shaida da cewa sun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, ba su wawware, ba su zama 'yan ƙungiya ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce an fassara igiya Allah da littafin Allah, an fassara ta da addini, an fassara ta da addinin musulunci, an fassara ta da ikhlasi, an fassara ta da bin umarnin Allah, an fassara ta da riƙe alƙawarin Allah, an fassara ta da da'a da biyayya ga Allah, an kuma fassara ta da cewa jama'a. Yace duk wayannan kalmomi sun bambanta ne kawai ta hanyar lafazi, amma ma'anarsu ɗaya. Suna nufin musulmi su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, masu bin alƙawalin Allah, umarnin Allah, masu da'a da bin umarnin Allah, masu kuma riko gaba ɗai da addinin Allah. Domin addinin Allah abin da yake nufi akan hakika shine kaɗai ta Allah da bauta shi kaɗai. Al'umma duk su haɗu akan wannan, su yi riko akan wannan. Sannan ga hadisi Abu Hurairah ɗin can. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana umarnin ku da abubuwa guda uku, yana kuma ƙi maku abubuwa guda uku. Yana umarnin ku da ku bauta masa shi kaɗai, ka ku haɗa shi da kowa. Yana umarnin ku da ku haɗu ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗai, kada ku rarraba. Yana kuma umarnin ku da ku yi biyayya ga shugabanninku waɗanda Allah ya shugabantar a cikinku. Ya kuma ƙi maku ta ce na ce da yawan tambaya da kuma ɓata dukiya. To ‘yan uwa, babu wani abu da zai gyara al'ummar nan ta ƙarshe, al'ummar musulmi a wannan lokaci na ƙarshen zamani, ba abin da zai gyara al'ummar musulmi su zama daidai, su saitu, su kasance kan hanya madaidaiciya, sai in sun yi irin abin da na farko suka yi. Tsakaninku da Allah, al'ummar farko ta yi ƙungiya? Waye shugaban ƙungiya al'ummar farko? Su waye membobi? Waye sakatare? Waye ma'aji? Meye manufofi? Ba ka samun wannan. Da haka hanyar tsira kawai ita ce salafiyya. Mu dawo mu fahimci Alƙur'ani da hadisi kan yadda sahabbai suka fahimce shi. Wannan shine ma'anar salafiyya. Salafiyya kuma ba ƙungiya ba ce, fahimta ce. Ana kira zuwa ga mu dawo zuwa ga fahimtar addini, irin fahimta da sahabbai suka ma wannan addini. Wannan akan wannan muke. Wanda ya san mu, ya san da'awar mu, ya san kiran mu, akan wannan muke tuntuni. Ba wata ƙungiya da na taɓa rijista da ita. Ko ƙungiyar Izala tun da ta bayyana Saboda kiranta zuwa ga littafin Allah da sunnar manzo Allah muka bata goyon baya. Amma ni ba memba bane. Ƙungiya na nema na shawara, ana kira na mitin, na ka halarci mitin da ƙungiyar Izala tun a mataki na ƙasa, musamman bayan darewar ƙungiyar har a mataki na jiha. Muna ba su shawarwari, muna lurar da su. Ƙarshe da maga al'amarinsu baya kan daidai kuma ba daidan ake nema ba, muka ware muka ce ba mu tare da su. Amma tun da ba mu yi rijista da ƙungiyar Izala ba, ni ba memba ba ne a ƙungiyar Izala. Amma saboda kasancewa a Najeriya farkon bayyana ƙungiyar Izala ba ƙungiyar take kira zuwa ga littafin Allah da sunnar manzon Allah da manufa mai kyau irin ƙungiyar Izala. Yasa duk ahlus sunna ya goyi bayan ƙungiyar Izala, ya mara mata baya, ya taimaka masu da abin da yake iya, ko da wa'azi ko da tunane ko da karantarwa ko da wani abun nan. Amma ba taɓa zama wani memba na ƙungiyar Izala ba. Lokacin da muka yi rikici da su akan matsalar Annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba, Malam Abubakar Gumi ya fito ce ba zai dawo ba, na yi rutu akan wannan, na yi raddi, suka kai karata ga majalisar ƙungiya ta ƙasa, wanda na baku labarin shi a nan. Muka zo aka zauna. To a nan ne aka yarda da cewa in zama memba. Su kuma lokacin ba su yarda ba. Haka mun ci gaba da ba da shawarwari. Muna ma Madina, Islamic University Madina, aka ta ba da shawara ya za a yi, ya za a yi, ce an dawo gida a shiga ƙungiyar Izala a tallafa mata, koko kowa ya ware ya da wasu a ware. Akwai wani shugaba da ake ce ma Abdullah Zarban, shi yana da ra'ayin kowa ya da wasu a ware. Muka zauna a zama, akwai Malam Jafar, Allah ji kanshi, Malam Jafar ya rasu. Mai neman tabbaci akwai Dr. Abdullahi Jalo, yana cikin da muka yi wannan zama da shi. Shi Jalo ya lokacin yana da ra'ayin Dr. Jalo Jalingo, wanda shi ne yanzu shugaban majalisar malamai a ɓangaren Izalar Kaduna. A lokacin yana da ra'ayin cewa ya kamata a shiga ƙungiyar Izala don a gyara, tunda manufarsu mai kyau ce. A lokacin ma ina da wannan ra'ayi cewa a shiga don a gyara. Kuma ka dawo Najeriya muka tarar da matsaloli, muka kuma shiga mana gyara. Ku tambayi Yusuf Sambo, shugaba Yusuf Sambo, mitin nawa na halarta na ƙasa ina ba da shawarwari domin saita ƙungiyar Izala da gyara kurakuran da ke cikinta. Malam Idris, Malam Sama'ila Idris, Allah ji kan shi gafarta mashi. Tun 80s muka haɗu a Makka, a Jidda, lokacin da ake kwana da kwanaki a zai ba su taso ba. A baro Makka a zo Jidda a yi kwana 5, kwana 4, kwana 3 ana jiran jirgi. A 80s, farkon 80, muka haɗu da Ismail Idris a airport. Ne kuma lokacin na dawo daga Sudan, na zo Saudiya karatu. Can na lura da ƙungiyar Jama'atu Ansarus Sunna suna bambanci da Izala wajen wa'azi da koyarwa da ilmantarwa. Sai abin ya ban shawa. Na zauna da Malam Sama'il Idris da ke bashi shawara. Na yi karatu Sudan, ga abubuwan da na gani wanda yana da matuƙar muhimmanci a ce ƙungiyar Izala ta yi irin waɗannan abubuwa ɗin. Domin gaskiya akwai kasawa, akwai gajiyawa a wasu ɓangarora. Malam Idris ya karɓe ni hannu bibbiyu, Malam Sama'il Idris ya karɓe ni hannu bibbiyu. Ya ce Allah ya maka albarka, irin wanda muke so. Kuma ina buƙatar in ka gama karatunka a nan, ka dawo Najeriya, ka zo waje na Jos. Zan sa a ɗauke ka soja, ka zama liman cikin limaman soja. Allah shaida ni mun yi wannan da Malam Ismail Idris. To muna gyara ga duk ƴan uwanmu ahlus sunna waɗanda muke ganin suna da kurakurai, tare da cewa ƙungiya ba mu yarda da ita ba, tunda Allah ya sanar da mu ƙungiya ba daidai bace a cikin addini, ba mu yarda da ƙungiya ba. Amma tunda an riga an yi ƙungiya a Najeriya, Kuma ƙungiyar ta riga ta yi ƙarfi. Ƙoƙarin mu yi gyara shine wajibinmu, ba mu zo mu ware kuma mu samu wata jama'a mu ware ba. Wallahi ni ban taɓa zama, ban taɓa tunanin wannan ba, a ce in ware in bar sauran 'yan uwa Ahlus sunna wajen suna da kurakure ko don sun yi ƙungiya. Ba taɓa wannan tunani ba. Na ta tafiya da su a hankali a hankali domin mu gyara, har abin da ya faru ƙarshe ƙarshen nan wanda na gaya maku, wanda bai wuce shekara ɗaya ko biyu ba, bai ma wuce shekara ɗaya ba ko biyu, maganar interfaith da wasu daga cikin ƙungiyar Izala suka fara yi. Da ta kiran su da waya, ina musu nasiha, ina nuna musu wannan abu ba daidai ba ne, har abin ya kai inda ya kai. Na zo na yi rubutu, na yi raddi, suka yi raddi, duk kusa abin da ya faru, wanda sanadiyar wannan aka hana 'yan agaji sa uniform a cikin masallacin Sahaba. Muka ce ko da su kowa su za mu yi, ba matsala ba ce. Amma bai hana kuma muna nan muna ƙaunar su ba, muna nan kuma muna gyara a cikinsu ba. To wai sai ga wata ƙungiya a nan garin Gusau, wai ce Islamic Missionary Youth Organization, ta hito da takarda tana sanar da cewa wai Sa'idu Mai Kwano memba ne, yana cikin uwayen wannan ƙungiya. Wasu yara matasa yau ƙarfe 10, 10 na bugawa daidai suka kira ni, ban ɗaga waya ba. 10 da minti 1 suka sake kira, sai na ɗaga waya. Suka ce, "Allah ga malam, ga wannan ƙungiya ta faɗi cikin shugabanninta ko masu ba da shawara a cikinta ga Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano da Alhaji Sule Mai Magani da Alhaji Umaru Liman da Alhaji Ahmad Chairman da Alhaji Ibrahim Vice Chairman da waye-waye, ga sunan dai." Suka zazzana sunaye shugabannin ƙungiyar. Wayannan su uwayen ƙungiya ne. Shugabannin ƙungiyar akwai wani ana ce masa wai shi Bello Muhammad Sardauna, ga vice chairman nan, ga wane, ga waye, ga waye, suka rubuta sunaye, kuma kowa sai a sa lamba a ƙasa. To an yi sa'a kuma sai suka rubuta lamba a nan ƙasa, suka rubuta 090 36 36 64 09. Sai na kira wait, ina kira sai wannan yaro da ake kira Bello Sardauna, Bello Muhammad Sardauna, sai daga waya. Na ce, "Kai, yaushe kuka yi da ni cewa in zama uban ƙungiyarku?" "A Allah gafarta malam, kaza kaza." Na ce, "Abin da ke nema gare ka, saboda Allah, tsakaninka da Allah, yaushe kuka nemi amincewa ta in zama uban ƙungiyarku?" "Allah gafarta malam, tun kana gidanka tsoho na GRA mun zo mun same ka, muka neme ka." Na ce muku na aminta? "Eh, Allah gafarta malam, ka dai ba mu shawarwari." Ba ku shawarwari nuna aminta ce? Muka dai doguwar magana har ƙarshe ya fito ya ce, "To gaskiya malam, bayan mun samar da wannan ƙungiya," duk da yana ƙoƙarin ya yi inkarin ba a ce ma wannan ƙungiya. Na ce, "Komai za ka kira ta, ka kira ta da shi." Ya ce, "Lokacin da muka rubuta wannan takarda, mun same ka a gidanka na GRA, a lokacin muka gabatar maka da wannan takarda, kaga sunanka, ka ce kai baka aminta ba. To wallahi malam, tun daga lokacin muka canza, yanzu baka cikin uwayen ƙungiya, mun cire sunanka. Takardar da aka kawo maka tsohuwar takarda ce." Shi to wannan kaga yaudara ce kuma cin amana ce. Kuma da wannan maganar sai na gano yaron. Na ce, "Ka san kai ba ɗalibi na ba ne?" Ya ce, "Eh." "Ka san Malam Tukur, Alhaji Tukur Lawali Sardauna, shi ya kawo mani kai da cewa kana da ƙoƙari, kana research a cikin Bible. Ta wannan hanya na sanka." Ya ce, "Eh, gaskiya ne. Sannan kuma ka san ka taɓa ƙarya da sunana, ka je wajen Shehu, Honorable Shehu Baƙauye, Ibrahim Shehu Baƙauye, ka taɓa zuwa wurin shi a Abuja, kai da wasu jama'a kuka je kuka yi ƙarya, Da sunana ya maku alƙawarin zai baku mota, ya kuma ce zai kira ni. Ka san an yi wannan, ka dawo ka gaya ma abin da kuka yi. Na ce wannan cin amana ce, wannan yaudara ce. Kuma yanzu ga wannan yaudara, takarda ta fito da sunana cewa ina cikin uwayen ƙungiyarku, kuma ka san ƙarya ne, ni ba dan ƙungiya ba ne. Ban taɓa yin ƙungiya ba. Ƙungiyar Izala ma da muka kasance a tare da su, tare ne na ba da shawara domin gyara kurakurai, ma ban taɓa zama memba ba. Ƙungiyar Izala takan kafa kwamiti na wani abu, ta kira ni ta sa ni cikin kwamiti. Amma a shugabanni na ƙasa ba ni da wani mukami, a shugabanni na jiha ba ni da wani mukami, a shugabannin Gusau Local Government ba ni da wani mukami. Amma Izala takan kafa kwamitota ta kira ni kuma don neman gyara, in ansa kuma in shiga kuma in halarci mitin. Ba ban taɓa zama ɗan ƙungiya ba. To balle ƙungiyar ku, jaririyar ƙungiya wanda ma ba wanda ya santa. Amma da yake ba ka rena wato illa komi ƙarancinta, saboda irin waɗannan ƙungiyoyin su ne kuma suke rikidewa su zama interfaith. Don ko malamin shi yaron yana da wani malami a Sokoto mai kira zuwa ga addini, ko shi mun samu labarin yanzu ya juye zuwa ga interfaith. Ta an ce ƙungiya ko hukumar kira zuwa ga musulunci, mi kawo kalmar missionary, mi kawo kalmar wanda kalmar missionary Kiristoci suke amfani da ita yanzu. Komi kyanta, tun da Kiristoci suna amfani da ita, ya kamata musulmi ya guje mata. To da ina barantar da kaina daga wannan yaro Bello Muhammad Sardauna. Ba ɗalibi na ba ne, ban san shi ba sai ta hanyar Alhaji Tukur Lawali Sardauna, shi ya kawo man shi. Wata rana kuma suka taho da shi da Tukur Sardauna, suka zo tare da kuma wannan Dr. Ashiru. To ta hanyar waɗannan mutane guda biyu na san wannan yaro. Amma kowa ya sani tun zamanin Yarima ana ta yin ƙungiyoyi daban-daban na addini na matasa, suna zuwa wurina ina masu kasheji. Ko matasan Izala, ku tambayi matasan Izala, sun sha zuwa wurina. Lokacin suka samu rikici da ɗan gidan Malam Bakar Fari da shi wannan wane ne Buda, suka zo suka rabu, sun zo ina gaya masu ba magana ƙungiya za ku yi ba, ku tsaya ku yi karatu, ku dinga karantarwa, ƙungiya ba ta zuwa ko ina wallahi. Kowa ya sani da wannan. Duk wanda kuma ya gigin rubuta sunana a wata ƙungiya cewa ina cikin uwaye ko ina cikin masu ba da shawara, da kan ce mashi ban yadda ba. Daka duk wanda zai ga wannan ƙungiya ya sa abin da suka faɗi ƙarya ne, ni ba ɗan ƙungiyar su ba ne. Wa kuma ila salatukum yarhamukumullah.